Wane tanadi musulmi ya kamata ya yi game da azumin watan Ramadan?
أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام علaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Muhammad Abdulrahman Sa'ad, ɗaya daga cikin jagorori na masallacin Juma'a na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano da ke garin Wudil, wanda kuma mu ne wanda muke gabatar da tafsiri da ikon Allah a wannan masallaci mai albarka. Tambaya game da abin da ya shafi tanadi da ya kamata, shirye-shirye ko tanadi da ya kamata musulmi mumini ya yi game da watan Ramadan, wannan al'amari ne mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Magabata, kamar yadda at-Turtushi yake faɗa a littafinsa Al-Hawadis wal Bida, yake cewa wajibi ne ga wanda yake musulmi ya ribaci wannan wata da ayyuka na alkhairi masu yawa, ɗimbin yawa, ya ribace shi ta al'amura da yawa, domin yanayin rayuwa yana da saurin tafiya. Idan mun kula, kamar yau ne muke wata Ramadan ɗin bara, gashi ya tafi, wannan ya taho. Shi yasa Jamaluddin Abul Mahasin Yusuf Ibn Tagari Bardi a littafinsa Hawadisu Duhur fi Madal Ayyami wa Shuhur yake magana akan yanayin yadda zamani yake saurin tafiya, da Laraba suna cewa ayyamun sayyara wa ashhurun dawara wa awamun karrara. Suka ce ayyamun sayyara, kwanakin suna da saurin tafiya, wa ashhurun dawara, watanni suna da saurin kewayowa, wa awamun karrara, shekarun suna da saurin maimaituwa, ta yadda nan da nan lokaci zai tafi. Da haka tanadi da ya kamata mutum musulmi ya yi wa watan Ramadan tanadi ne masu kyau, amma za mu takaita su zuwa ga abubuwa guda biyar insha Allah. Abu na farko, kamar da muka gani magabata suna yi wajen tarba watan Ramadan da tanadin shigarsa da kuma in sun shige shi ayyukan da za su yi, babu kamar istighfari. Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ƙarƙashin istighfarin nan sai da Allah ya kawo abubuwa da yawa da ɗan adam zai amfana da su dalilin yin istighfari. Ga hadisi sahihi wanda ke cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda yake yawan istighfari a kowace rana. Don haka abin da ya kamata mutum musulmi ya yi shine yawaita istighfari. Kai ta yawan istighfari, ka tarbi Ramadan, kai ta yawan istighfari. Suka ce manufar istighfari shine idan ka yawaita yin istighfari zai zanto ka shiga watan cikin me? Cikin gafara Ubangiji subhanahu wata'ala, zai zanto an kankare maka zunubanka. To kuwa duk wanda ya shiga watan Ramadan salin alin kafifar zahar, yana da sauƙin baya wajen ɗaukar laifuka, to da sauri zai cimma abubuwan da yake so, ta yadda idan ya ɗaga hannu ya addu'a Allah zai amsa mashi. Idan yayi ibada cikin ikon Allah, insha Allahu ibada za ta karɓi da wuri. Sakamakon me? An kankare mashi, an gafarta mashi tuba-tubai da ya aikata gabanin Ramadan ɗin. Da haka yawan istighfari shine abu na farko da ya kamata mutum ya zanto ya tarbi Ramadan da shi, kuma har ya shiga Ramadan da shi. Kuma ba ana nufin in Ramadan yayi rabi zaka daina istighfari ba, a'a, zaka ta istighfari, kai ta istighfari, kai ta istighfari, kai ta istighfari har ƙarshen watan Ramadan. Me dalili? Kar ka ce to ai tunda na yi istighfari kuma masana malamai sun ce insha Allah Allah ya gafarta mutum, to ai akwai yiwuwar kenan Allah ya gafarta min laifuka na. To ai ibadun naka kuma ba lalle ba ne Allah ya karɓa. Idan muka koma sura ta 24 ko da 5 a daidai aya ta 60, Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hadisi sahihi wanda ke cikin Sahih Bukhari, aka yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na Aisha Allah ya kara mata yadda. Sai take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ma'aikin Allah, amma dai waɗannan masu aikata laifi ne ko? Domin Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wato su mu'mini su ne wanda za su ba da abin da Allah ya dora musu, azumin ne, istighfarin ne, karatun alqur'ani ne, duk ayyukan da Allah ya dora musu za su bayar. Amma idan sun aikata ayyukan zuciyarsu tana cike da tsoro, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, shine fasara aya. To sai na Aisha Allah ya kara mata yadda sai take cewa to amma dai waɗannan ba mu'mine ba ne ba ko ma'ana masu laifi ne ko? Sai ma yake ce a'a, Muminan ne ko waɗanda suke tsoron Allah su ne suke jin tsoron an ma karɓa ko ba a karɓa ba. Da haka ya kai ɗan uwana, mu yawaita istighfari, wannan shine abu na farko. Abu na biyu, karatun Alqur'ani. Allah ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Da haka a watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani. A babu wata ibada ta kai girman karatun Alqur'ani a watan Ramadan. Da haka ka tarbe shi, ka shige shi, ka yawaita, ka ninninka, ka ninninka yawan karatun Alqur'ani, yawaita karatun Alqur'ani, lalle lalle ana buƙatar wannan. Sannan abin da zaka tarbi, tanadi da zaka yi wa Ramadan shine ciyarwa. Wato kakka raina, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa kada ka raina wato kyautatawa. Kyautatawa kakka raina ta, ko da tsagin dabino ne ka tsaga guda ɗaya kake da shi, a lokacin da aka sha ruwa ka saka ɗaya a bakinka ka miƙa wa ɗan uwanka, fiye wata guda biyu gare ka, ka sha ɗaya ka ba ɗan uwanka, wannan kada ka raina wannan. Mun gani a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata mai aikata laifi, kare ta shayar, kare ba musulmi ba ne ba, dan ina ce ba musulmi ba ne ina nufin ba mukallafi ba ne shi, ba dora mishi sallah ba, ba wanda ya dora dabbobi sallah, ba wanda ya dora musu azumi, su kan ba mukallafai ba ne. Dan haka amma tare da haka tunda halitta ce, akwai hanta, akwai rai a jikinsa, aka ɗauko ta shayar da shi ruwa, Allah ya gafarta mata sanadiyar wannan. Kuma mun ga akasin haka ga wanda ta samu kyanwa, kyanwa ba mukallafa bace ba, amma ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, aka azabtar da ita sanadiyar haka. Dan haka babu abin da za ka yi in bayan karatun Alƙur'ani, bayan istighfari na ɗaya, bayan karatun Alƙur'ani na biyu, na uku shine ciyarwa, taimako. Kakka raina, kakka ɗauka sai masu kuɗi ƙwarai da gaske su za su yi. ₦1,000 da kake da ita, 200 da kake da ita, 200 za ta iya sai maka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ta sai maka leda fiye wata guda biyu. Idan leda fiye wata guda biyu akwai ledoji 20, kaga ko da kowane mutum biyu zaka bashi, zaka ba akalla mutum nawa? Mutum 20. In ko ɗaya ne zaka ba mutum mai 40. To me tsammanin ka ga mutane 40 da ka ƙosa, ka sanyaya makoshinsu, ka sanyaya zuciyarsu, ka sanyaya jikinsu, me kake tsammani a wajen Allah subhanahu wataala wanda zai maka? Da haka ka raina ciyarwa, koya take ka raina ta, abu ne wanda ana so ƙwarai da gaske mutum ya ciyar. Sai abu na huɗu, abu na huɗu shine babu abin da ya kai yafiya, domin so kake Allah ya fi maka. To in ka tashi da daddare kai ibada, ka ce Allah ka sani ni bawanka ne, kai ka halicce ni, ba ni da abin bautawa sai kai, da kai na dogara. Allah na yi maka laifuka, Allah ka yafe mini, ka gafarta mini. Allah ka shaida da wane da wane da wanda na tuno da wanda ban tuno ba, duka laifukan da suka yi min Allah ka shaida na yafe masu. Wato ba ma su sani ba, ka shaida ka yafe masu. Babu abin da ka yafiya kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji, domin idan ka yafe wa bayi to kai ma Allah zai yafe maka. Idan ka yafe masu kai ma Allah zai yafe maka. Dan haka abin da ake buƙata yawan yafiya. Sai abu na biyar, abu na biyar da ake so mutum ya zanto ya yi tanadi a wannan wata, babu kamar yawan tsayuwar Ramadan. Domin kamar yadda muka gani a hadisi wanda ke cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dan haka yawan tsayuwar dare, yawan tsayuwar daren nan za mu kasa ta gida biyu zuwa uku. Akwai ana ce mata ashan daidai ɗaya, ana ce mata tarawih daidai ɗaya, ka iya cewa tahajjudi, bambancin su abu kaɗan ne. Dan haka wannan sallah da za ka yi yana da kyau ka ɗauka wa kanka wata ƙa'ida wadda za ka iya yin ibada cikin nishaɗi. Kar ka yi ibada da za ka ɗora wa kanka wato taimaka yawa, kar kuma ka taƙaita, a'a kai baina baina, ya zanto yawan tsayuwar dare, yawaita salloli a jam'i ne, a'a a gida kake ganin za ka mata kai za ka fi samun shauƙi, za ka kauce wa riya, za ka fi samun tsoron Allah, za ka fi samun nutsuwa, za ka fi samun kushu'i, to sai kai a gidanka. A'a ka fi samun nishaɗi a cikin bayan Allah, ka ganka cikin bayan Allah, a bautawa Allah tare da kai, wannan ka je cikin masallaci shi yafi. Da haka waɗannan abubuwa guda biyar su ne tanade-tanade da ya kamata a ce bawa ya yi, musulmi ya kimtsa ya tanade su, kamar yadda ka san mutumin da zai gini zai tanadi kaza, zai tanadi kaza. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya tanade su kafin Ramadan da shigowar Ramadan har fitar Ramadan, kuma ya zanto ka koyi darasi mai yawa, domin shi wata Ramadan jami'a ce babba wadda ta tattaro abubuwa da dama. Da haka muna fatan Allah ya sanya mu cikin bayansa da yake yantawa, Allah ya sanya mu cikin bayansa da yake kusantar da su, Allah ya sanya mu cikin bayansa da yake karɓa ibadunsu, Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.